Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya ce gwamnatinsa ba za ta ciyo bashi ba don gudanar da ayyuka a jihar. Majalisar Dokokin Najeriya ta buƙaci da a dakatar da dukkan wasu daftarin da aka fitar na bayar da kwangila a kasafin kuɗin shekarar nan. Majalisar Dokokin Jihar Rivers ta buƙaci Gwamna Siminalayi Fubara da ya gabatar mata da sunayen kwamishinoni domin tantancewa. Hukumar EFCC ta sake gurfanar da tsohon ministan wutar lantarki da ƙarafa Olu Ogunlaye a gaban kotu kan zarginsa da aikata damfarar kwangilar dala biliyan 6. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Alhamis 25 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan Satumban shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, fatan mun shigo dare lafiya. A gobe Juma'a ne shugaban ƙasa Bola Tinubu zai bar babban birnin tarayya Abuja tare da ziyartar jihar Kaduna. Mai magana da yawun shugaban na musamman kan yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa a yau Alhamis. Ya ce shugaba Tinubu zai je jihar Kaduna ne halartar ɗaurin auren Nasiru Yari da Safiya Shehu Idris, inda Nasiru ya kasance wato ɗa ne ga sanata mai wakiltar Zamfara ta Yamma Sanata Abdulaziz Yari. Sannan kuma shugaban zai kuma ziyarci Aisha Buhari, matar marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a gidanta da ke Kaduna. Bayan kammala ziyarar, shugaban zai koma Abuja. Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya yi alƙawarin cewa gwamnatinsa ba za ta ciyo bashi ba don gudanar da ayyuka ko kuma tara basussuka yayin aiwatar da su. Gwamnan ya bayyana hakan ne a wajen ƙaddamar da gina titi mai tsawon kilomita 16.5 wanda ya haɗa da garuruwan wato Kayarda Tasha da Kayarda Gari da Unguwar Sarki, Maskawa da Ɗan Alhaji a ƙaramar hukumar Lere. A yayin ƙaddamarwar, gwamnan ya tabbatarwa mazauna yankin cewa za a kammala ayyukan da aka yi watsi da su kafin ƙarshen wa'adin mulkinsa. Gwamnan ya bayyana cewa aikin titin da ya ƙaddamar zai gudana ne daga wani kamfani, inda ya ce irin wannan aikin ba a taɓa yin irinsa ba a ƙaramar hukumar ta Lere. Da yake bayyana wasu ayyuka da gwamnatinsa ta gada, ya ce an kammala gadar Rewa da ta haɗa da garin Gure, hakanan kuma an kammala gadar Marje wato Marjeri, inda za su kammala gadar Tudai nan da wata ɗaya ko biyu masu zuwa. Gwamna Sani ya ce ya ɗauki matakin magance matsalar ƙarancin wutar lantarki a garuruwan 'Yar Kasuwa, Kayarda da Ramin Kura da kuma Mariri duk a jihar. A jawabin kwamishinan muhalli na jihar Alhaji Abubakar Buba ya yaba ƙoƙarin gwamnan na cigaba wato na cika alƙawarin da ya ɗauka, inda ya bayyana gwamnan a matsayin mutum mai cika alƙawari. Ya kuma yaba wa gwamnan bisa yadda ya baiwa jami'an gwamnatinsa damar gudanar da ayyukansu cikin walwala.
Hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta sake gurfanar da tsohon ministan wutar lantarki da ƙarafa Olu Ogunloye a gaban babbar kotun tarayya da ke zamanta a Apo bisa zarginsa da damfarar kwangilar dala biliyan 6. Hukumar ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar a yau Alhamis. Hukumar ta yi zargin cewa Ogunloye, wanda ya riƙe muƙamin minista a tsakanin shekarar 1999 zuwa shekarar 2003 a zamanin mulkin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, ya bayar da kwangilar gina tashar samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 3,960 a Mambila a kan gine-ginen aiki da canza wuri. EFCC ta shaidawa kotun cewa kwangilar da aka baiwa kamfanin Sunrise Power and Transmission Company Limited an yi ta ne ba tare da wani tanadi na kasafin kuɗi ba. A cewarta, a wancan lokacin tsohon ministan ya ƙi bin umarnin shugaban ƙasa da ya yi wato da aka yi bayan taron majalisar zartarwa ta tarayya da aka yi a ranar 21 ga watan Mayun 2003 ta hanyar miƙawa kamfanin wasiƙa tare da miƙa amincewar gwamnatin tarayya kan kwangilar. Mai gabatar da ƙara, wanda ya tuhumi wanda ake zargi ya wato da karɓar dala biliyan 3 daga kamfanin, inda aka dogara da takardun jabu don sauƙaƙe bayar da kwangilar. Sai dai tsohon ministan ya ce ba shi da laifi kan tuhume-tuhume bakwai da ake yi masa. Daga bisani lauya mai gabatar da ƙara MK Hussein ya miƙa wa kotun da ta ba shi rana don baiwa shaidu na wato shaida na uku a kan lamarin damar ci gaba da bayar da shaida. Alƙalin kotun ya ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 9 ga watan Oktoban shekarar nan domin ci gaba da shari'ar. A baya dai kotun ta bayar da belin wanda ake ƙara akan kuɗi naira miliyan 50 tare da mutane biyu da za su tsaya masa. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, labaran daren kuke kallo daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Za mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Majalisar Dokokin Najeriya ta yi kira da a janye duk wani daftari da aka fitar a baya na bayar da kwangila a kasafin kuɗin shekarar 2025. Wannan mataki ya zo ne a daidai lokacin da ake shirin fara aiwatar da babban kaso na kasafin kuɗi na shekarar 2025 na naira tiriliyan 23.9, kuma ana sanya ran za a tsawaita har zuwa shekarar 2026. An cimma matsayar ne a wata ganawa tsakanin kwamitin haɗin gwiwa kan kasafin kuɗi da ƙungiyar tattalin arzikin shugaban ƙasa a majalisar dokokin ƙasar a yau Alhamis. Waɗanda suka halarci taron sun haɗa da ministan kuɗi Wale Edun da ministan kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki Sanata Atiku Bagudu da darakta janar na ofishin kasafin kuɗi Tanimu Yakubu da akanta janar na tarayya Shamsuddin Ogunjimi. An gudanar da zaman ne domin duba yadda kasafin kuɗin shekarar 2024 ya gudana da kuma tantance yadda aka aiwatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 na naira tiriliyan 54.9. Shugaban kwamitin kasafin kuɗi na majalisar Abubakar Kabir Bichi ya ce za a soke takardar da ma'aikatar kuɗi ta bayar na dakatar da bayar da kwangiloli har sai an fitar da AIE Ya ƙara da cewa za a fara aiwatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 nan take, tare da bayar da ikon kashe kuɗi na AEI a cikin kwanaki 7. 'Yan majalisar sun kuma ƙara wa'adin aiwatar da kasafin kuɗin shekarar 2024 zuwa watan Disamban shekarar nan da ƙudurin da kwamitin haɗin gwiwa ƙarƙashin jagorancin Sanata Adeola Ade wato Olamilekan ya zartar. A ɓangaren na majalisa, kwamitin majalisar dattawa mai kula da ƙananan hukumomin babban birnin tarayya Abuja ya yi kira ga mambobin ƙungiyar likitoci ta ƙasa reshen babban birnin tarayya Abuja da su gaggauta dakatar da yajin aikin da suke yi. Kwamitin ya kuma yi alƙawarin yin ganawa da ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike domin magance buƙatun likitocin tare da samun matsaya. A wani taron gaggawa da aka gudanar a yau Alhamis, kwamitin ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar Sanata David Jimo wato Jimkuta daga Taraba ta Kudu ya gana da shugabannin ƙungiyar da suka shiga yajin aikin. Kwamitin ya bayar da tabbacin cewa damuwarsu na samun kulawa, kuma an yi wato sun yi alƙawarin za su kai ƙara kai tsaye ga ministan babban birnin tarayya Abuja. Sanata Jimkutu ya amince da mummunan tasiri da yajin aikin ke yi a fannin kiwon lafiya a yankin, sannan ya roƙi likitocin da su koma bakin aiki yayin da suke ci gaba da tattaunawa. Ya yaba wa likitocin kan abin da ya bayyana a matsayin yaƙi da rashin son kai, inda ya ce buƙatar su ta mayar da hankali ne wajen ƙarfafa tsarin kiwon lafiya da ke durƙushewa a Najeriya maimakon biyan buƙatun kansu. Majalisar Dokokin Jihar Rivers ta buƙaci Gwamna Siminalayi Fubara da ya miƙa sunayen kwamishinoni ga majalisar domin tantancewa. Majalisar ƙarƙashin jagorancin shugabanta Martin Amaewhule ta yi kiran ne a lokacin da suka koma zaman a yau Alhamis, ƙasa da sa'o'i 24 bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya kawo ƙarshen dokar ta ɓaci a jihar. Sai dai duk da janye dokar ta ɓaci da shugaban ya yi a jihar, Gwamna Fubara da mataimakiyarsa Ngozi Odu ba su isa gidan gwamnatin jihar da ke Fatakwal ba har zuwa yammacin wannan rana. Yayin da a gefe guda ɗaruruwan magoya bayan gwamna suka wato a safiyar wannan rana suka taru a gidan gwamnatin jihar domin tarbar gwamnan da mataimakiyarsa. Masu kallon mu duka duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.